Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Tambayoyi da 'yan uwa kuka turo. Na farko ya ce ya addu'a yana cewa Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, ya ji kan hajiya, amin. Ya ce tambaya ta ita ce, mutum ne yake ladanci a masallacin da ya kasance na gargajiya, daga baya sai ya gane cewa ba a ɗaga murya saman liman, sannan kuma iya liman ne ke riƙe sifika, kuma muryarsa tana wadatarwa yadda ya dace. Shin malam ya zai yi? Saboda suna ganin kamar in ba a yi ladanci ba sallar ba ta yi ba. Eh, wannan ai ba ladanci ba ne, zakara ake ce masa. Ladanci shine kiran sallah, shine kiran sallah da ta da iqama, so aka kirawo ladanci. Amma wannan tabligh, da larabci shi ake ce masa tabligh, isarwa. Haka ne, isarwa yana da ya halatta, a musamman in akwai buƙata. Asalinsa shine hadisin rashin lafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen rayuwarsa, lokacin da aka fito da shi sallallahu alaihi wasallam, aka zaunar da shi yana sallah, ya limanci, Sayyidina Abubakar yana dama da shi, suna tare kenan a gaba. In ya kabbara, Sayyidina Abubakar yana jiyarwa, yuballigh Abubakar, haka nasu ma hadisin ya zo. Sayyidina Abubakar yana tabligh, yana isarwa, saboda muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin tana da rauni saboda rashin lafiya, sai Sayyidina Abubakar yake isarwa. To wannan ya tabbatar da wannan asali din cewa za a iya isar da muryar liman ga waɗanda suke ba za su ji ba. To amma idan akwai lasfika, ba buƙatar a yi wannan isarwar, babu buƙatar a yi wannan isarwar. To waɗansu daga cikin malamai gaskiya sun ɗauki matsaya mai tsanani akan wannan. Sun ce idan babu buƙatar a yi isarwar, sai ladan ya yi, sai shi zakara, sai ya yi zakara, to sallarsa babu ita, saboda ya wuce gaban liman. Kuma Allah ta'ala ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kada ka wuce gaban Allah da manzansa. To tunda an ce liman a tsaya a koyi da shi, a bi shi, to in ka wuce, in ka yi murya sama da tasa, ka wuce gabansa kenan. Saboda haka sai suka ɓata sallarsa, sai suka ce sallarsa ɓatacciya ce. Mai yin zakara in babu buƙata, suka ce sallarsa ɓatacciya ce. Amma kuma wasu malamai suna ba su ga ɓacin sallar ba, saboda ta samu asali, tunda sai na Abubakar ya yi, ba za a ɓata sallar ba, duk da yake buƙata ce ta sa yayi. To amma in aka yi babu buƙata, wannan ba zai zamanto ya kai ya zuwa ga ya ɓata sallah ba, tunda ɗaukaka murya ba riga liman da aiki ba ne, ba riga liman da aiki ba ne. Saboda haka shi wannan da yake yin ladanci sai ya koya musu a hankali da hikima. Ce to ai tunda liman yana isarwa, ai gara ma liman yayi bisa ni na yi, tunda shi liman yana riƙe loudspeaker, wataƙila shi kuma ladan ko loudspeaker babu, ko loudspeaker ba shi da ita. To tunda ko ba shi da loudspeaker, ai gara ma liman kawai ya isar. Idan ba su yadda ba, shikenan, sai ka babu laifi ka ci gaba da yi, musamman in kana ganin akwai kwaɗayin ci gaba da yin naka zai janyo su ya zuwa ga su rinka karɓa daga gare ka. In za su rinka karɓar nasiha daga gare ka saboda sun aminta da kai, har shine ma suka sa ka kai ladanci, to babu laifi ka yi wannan domin ka janyo hankalinsu ya zuwa ga su karɓa ya zuwa gare ka. In kuma babu fatan kan cewa za su karɓa daga gare ka, ko ka yi ko baka yi ba, to babu komai, ai ka haƙura da ladancin mana, kai sallar ka, sai ka zama ladan, sai ka zama zakara, sai ka ce ka daina. Musamman in ya zamanto baka ƙaunar, babu fatan cewar akwai wata maslaha da za a samu a cikin ci gaba da yin ladancin naka, sai ka auna ka gani. To sannan wannan ya ce ina da tambaya akan nawa ne nisabin zakka a bana, kuma ina kiwon kaji da na fara su a wannan watan. Shin zan haɗa har da su wajen lissafin zakkar ko sai sun fara yin ƙwai, domin ƙanana ne, kaji ne masu ƙwai, layers? To a nisabin zakka, ni dai abin da nake fatawa a kansa, nisabin zakka ana bin lissafin zinari ne.
A lissafin zinare kuwa, a lissafin nisabin yakan kai wajen miliyan 14, 12 ne yanzu, 15 har ya kai. Oh, ka buga da kuɗin yadda gwal yake, 15,725 da miliyan 15,785. Amma in na azurfa ne bai kai haka ba, na azurfa ko miliyan 1 bai kai ba. Amma ni dai ni ina kan abin da mi'yar na al-ma'ayiru shar'iyya yake a kai da kuma taron duniya da aka yi na sha'anin zakka, wanda suka tafi akan itiba amfani akan aiki da wato kimar zinare a matsayin abin da yake tabbatar da nisabi. Dangane da kiwon kaji kuwa, to kaji idan ka yi su ne in kana kiwon su domin ka sayar da su, in kana kiwon su domin ka sayar da su, daga zarar ka samu mai saya za ka sayar, sannan ka sake sayo waɗansu. To su sun zamanto kamar wato kayan koli, za ka kimanta su lokacin da shekara ta kewayo, sai ka ga ƙimar su a nawa ake sayar da su a kasuwa, sai ka haɗa su da kuɗinka ka fitar musu da zakka. Amma idan kana kiwon su ne sai ka ajiye su sai sun kai wani Munzali za ka sayar, ko ka sami mai saya ba za ka sayar ba, ka zamanto almuhtakir, kamar ka jira kan cewa sai sun kai wani lokaci sannan za ka sayar da su. To idan suka kai, idan har sun yi shekara daga lokacin da ka bayar da zakkarka har shekara ta kewayo ba su kai lokacin da za ka sayar da su ba, to duk lokacin da ka tashi sayar da su za ka fitar musu da zakka, akan za ka fitar da zakka ta kuɗin da ka sayar da su in ka riga tuni ka riga ka samu nisabi. In ko baka samu nisabi ba, to lokacin da ka sayar da su da shekara ta kewayo, idan kuɗin da ka sayar da su in aka haɗa da kuɗin da yake wajenka sun kai zakka, sun kai nisabi, to sai ka fitar musu da zakka. In ba su kai nisabi ba kuma ba za ka fitar da zakka ba. An fahimta ai? Akwai bambanci tsakanin almudir wal muhtakir. Almudir shine wanda yake yana da kaya, ko yaushe ya samu mai sayarwa zai sayar ya siyo waɗansu. Almuhtakir kuma shine wanda ya ajiye kayansa yana jiran lokaci da ya dace ya sayar da su, kamar masu ajiye albasa, masu ajiye wake da sauransu. To su waɗannan idan suka fitar da zakkar, in har ajiyar ta kai shekara, to za su fitar musu da zakka a lokacin da suka fitar. In kuma ajiyar bata kai zakka ba, to in suka sayar za su riƙe kuɗin, in shekara ta kewayo in suka aka haɗa da sauran kuɗi da suke wajen su ya kai nisabi, sai su fitar musu da zakka. In kuwa sun kashe kuɗin a kafin lokacin da ya kamata a ce, kafin shekara ta kewayo lokacin da su fitar da zakkar su, sun kashe kuɗin, abin da ya saura ko an haɗa shi da kuɗin da yake hannunsu bai kai su fitar da zakka ba, babu zakka a kansu. Ina fata an fahimta. Na'am.
Su kajin ba su aka fitar da zakka ba, a matsayin dai dukiya.
Dukiya suke. Eh, ai kaji nawa ne lissafin su? Haka ne, wato dabbobi waɗanda kawai ake fitar da su, ake fitar musu da zakka, su ne wannan samaniyatu azwaj: awaki da tumaki da shanu da raƙuma, su ne kaɗai ake fitar musu da zakka. Amma dawaki ba a fitar musu da zakka, zomaye ba a fitar musu da zakka, kaji, kifi, sai dai a fitar musu da zakkar dukiya, zakkan urudu tijara, kayan kasuwanci, kayan koli. Yace tambaya ta biyu, akan menene halaccin sanya wa yarinya suna Iman? Domin na sanya wa 'yata kuma sai na ji wani malami a Facebook ya ce bai halatta ba. To ni dai ban san rashin halaccin ba. Ai suna suna ne, idan an ce mata Iman menene? Ai suna suna ne. Kuma suna Iman, ai imani gaskatawa, ka sanya ma yarinya suna gaskatawa. Kuma shi ai sunan masdar ne, shi masdari ana sanya shi ga namiji da mace. Almasdar ba shi da jinsi. An fahimta? Aiki ba shi da jinsi, ba a cewa imani mace ne ko imani namiji ne. Tunda masdar ne, da sigan masdar ya zo, duk da yake ana mu'amala da shi mu'amalar namiji. Ana ce ma imani huwal iman, ba za a ce hiyal iman ba. Amma wajen sanya suna Babu laifi dan an sanya mata suna da Iman. Shi ban san fuskar wanda ya ce bai halatta ba, ban san hujjarsa ba, ban san fuskar rashin halaccin ba. Kuma al'asal a cikin abubuwa halacci har sai fuskar haramci ta bayyana. Na'am, Abdulmalik.
Malam, kamar mai zakka mai magana kan kaji.
Eh.
Ya ce ya sa kaji ba su ba, shi yana nufin zai fita zakka. To a wannan shekarar zai fita lissafin a kasuwanci ko sai ya
To aka ce kima zai yi. Ka gane, Abdulmalik, wato idan ya tashi fitar da zakka, idan dukiyarsa da yake da ita shekara ta kewayo a kanta, idan bai taɓa fitar da zakka ba, mu ɗauka bai taɓa fitar da zakka ba, yana da kuɗi kuma yana da kaji, bai taɓa fitar da zakka ba, to kuɗinsa da yake da shi, da ran da ya fara kiwon kajin, sai ya tsaya ya lissafin ran da kuɗin da yake da shi, in ba su kai nisabi ba, to shi kenan baki alaikum, shi ba ahlul zakka ba ne. Amma ya samu kaji, ya san lokacin da ya mallaki dukiyar kajin nan, to yana bi tiryan tiryan daga ran da ya samu kaji zuwa ran da suka yi shekara ɗaya a wajensa. Idan mai saya ne ya sayar, ya sai kaji ya sayar da su. Haka yake yi. In ya sayo, daga ya sami mai saya, ko sun kai layers ko ba su kai layers ba, zai sayar da su. To ran da suka shekara ɗaya a wajensa, daga ran da ya fara sana'ar kajin, sai ya lissafi ya ga ƙimar su a kasuwa, in ya tashi sayar da su nawa ne. Idan ƙimar su suka kai alal misali miliyan 10, kuma shi kuma ya samu miliyan 5, yana da miliyan 5 a hannunsa, kaga a lokacin nan a dukiyarsa ta kai nisabi kenan. An fahimta? To daga lokacin da dukiyarsa ta kai, daga lokacin, afwan, in ya zai lissafi a cikin shekara, daga lokacin da dukiyarsa ta kai nisabi, yana da miliyan 5, ko bai kai shekara ba, daga lokacin da dukiyarsa ta kai nisabi, to zai fara lissafi, hauli zai zo. Kamar alal misali, bayan ya fara sana'ar kaji, bayan ya yi wata 3 da ya lissafi, sai ga abin da yake da shi na kajin nan zai kawo masa miliyan 10, kuma yana da miliyan 5. To kaga ya zamanto ya mallaki nisabi kenan a cikin watan Januwari alal misali, a cikin watan Rajab. To haka zai yi lissafi, sai idan Rajab ya zagayo, sai ya duba ya gani nawa ne kuɗin da yake hannunsa. Idan kuɗin nan bai yi ƙasa da nisabi ba, to zakka ta hau, bai ƙasa da nisabi ba, zakka ta hau kan kuɗin nan, sai fitar da zakka akan abin da ya samu lokacin da wato watan Rajab ya kewayo, domin daga watan Rajab ne nisabinsa ya cika. An fahimta? In kuma da ya taɓa fitar da zakka, to zai jira wannan watan da ya fitar da zakka, ranar da ya fitar da zakka ta kewayo, sai ya ɗauki lissafi. Idan abin da yake da shi ya kai nisabi, sai ya fitar. In bai kai nisabi ba, babu zakka. Tambaya, na'am.
Ba daga cikin lissafin mutum zai fitar da zakka ba sai ya shekara kenan.
A ai dama ai dole, ai sharaɗi ne, dukiya sai ta yi shekara sannan ake fitar mata da zakka. Daga ran da ka samu nisabi, ba daga kan ran da ka samu nisabi ne zaka fitar da zakka ba. Daga ran da ka samu nisabi, daga ran nan zaka fara lissafi.
Amma ka shiga sahun masu.
Ka shiga cikin sahun agniya'u, ka shiga sahun mawadata.
Eh, ƙwarai da
To daga nan zaka fara lissafin zakka ta hau kanka. To sannan wannan bayan addu'a ya ce, dan Allah tambaya ta ita ce, na kasance yaro ne ni ƙarami mai ƙarancin shekaru, wanda shekaruna sun kai shekara 18. Ina da mai gida a kasuwa, kuma ina son shi sosai, kuma ba zan iya irin son da nake da ne masa ba. Ina iyakan ƙoƙarina wajen riƙe masa amana, amma ni haka zan je in dawo, bai san ci na ba, bai san sha na ba, kuma sannan bai sanin lokacin da nake tafiya gida. Saboda haka nake so malam dan Allah, kuma yakan ɗan zo wajen wa'azi, dan Allah a yi magana a kai, ko Allah zai sa ya gyara. To abin nan, wato tun da kai aiki kake masa, in yana baka lada, to ba lallai san cinka da shanka ba. In yana biyan ka, sai ya zamanto abin da zaka ci da abin da zaka sha daga abin da yake biyan ka ne.
Amma an bisa al'ada zai biya ka, sannan kuma shi ne zai rinka baka kuɗin abinci, to wannan sai ya zamanto yana daga cikin ujurar ladan da ake baka, yana lizimtarsa. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'tul ujura haqqa al-ajira haqqahu qabla an yajuffa araquhu. Ku ba ma ɗan ƙodago kuɗinsa tun kafin guminsa ya bushe. Saboda haka kada yana daga cikin waɗanda ya zo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce salasatu ana khasmuhum, mutum guda uku zan yi rigima da su, in ji Allah. Mutum guda uku zan yi rigima da su. Daga ciki wanda ya ɗauki mai aiki ya cika masa aikin nasa, shi kuma ya hana shi ladansa. Saboda haka kaga wannan abin akwai abin tsoro. Ya waye zai iya husu, waye zai iya rigima da Allah? In ka ce za ka yi rigima tun a nan duniya za ka rinka ganin ba kyau, ko ma yawan rigima zai yi da kai. To kana rigima da Allah, ko ma ba rigima zai yi da kai ba? Kanka ma rigima, jikinka ma rigima zai yi da kai. Saboda haka a ji tsoron Allah.
Malam, abinci ne zai iya ɗauka ya ci.
Na'am.
Abinci ne zai iya ɗauka ya ci shi ya.
Daga cikin kuɗin, daga cikin dukiyar, ba tare da saninsa ba, in ba a yi da wajewa ba, ba zai halatta ba. Sai dai idan al'ada ne, tunda wato al-ma'rufu urfan kal madhkuru shartan, abin da yake sananne ne a cikin al'ada, to kamar an faɗi an ambace shi ne a matsayin sharaɗi. Idan dama sharaɗi ne haka yake, al'ada ce. Yanzu ku ne dai a kasuwa, wannan al'ada ce a kasuwa cewa kowane ɗan aiki dole ne a bashi kuɗin abinci. Eh? Na'am?
A sallamarsa yake ɗauka.
A sallama, to in ku a sallamarsa ne, kaga ba al'ada bace, ya danganta. To tun ku ba al'ada bace sai inda sharaɗi.
Ya danganta da irin harkar da ake.
To ai shine ai ya tun da kace ya danganta, tun da kace ya danganta, ba ka'ida kenan, ba al'ada tabbatatta. In babu al'ada to sai an yi sharaɗi. In sai an yi sharaɗi a lafazi ko a rubuce, tunda babu al'ada. To in ko ba a yi sharaɗi a rubuce ko a lafazi ba, to ba shi da haƙƙin ya ɗauka. Na'am? Eh, da mutumin da ya ɗauki mutum ɗa ya sayar da shi ya mayar da shi bawa. Ya sayar da shi ya mayar da shi bawa. Sannan mutumin da aka haɗa shi da Allah, aka haɗa shi da Allah akan amana, ya ɗauki amana sannan ya karya wannan amanar, sannan ya ha'inci. Rajulun a'tabi thumma gadar, ya bayar da haƙƙi saboda an haɗa shi da Allah, ya karɓa, wato aka ba shi haƙƙi ya karɓa, sannan kuma dan Allah ga amana, sannan ya cinye ta. To sannan wannan ya ce bayan addu'a ya ce malam Allah ya maka albarka da fatan Allah ya ji kan hajjiya amin. Akwai wani ciwo da ya daɗe yana damuna, kuma na je asibiti an yi gwaje-gwaje, amma gwajin wannan addu'a ce? To wannan mutum ne ya yi noma kuma abin da ya samu ya kai nisabin zakka, amma ya ci bashi ya sayi taki da ya zuba wa gonar. Shin zai fitar da zakka kafin ya biya bashi ko sai ya fara biyan bashin sannan ya fitar da zakkar? Wannan mas'ala ce wadda take malamai sun yi saɓani. Jumhurin malamai sun tafi akan cewar ita zakka ta gona ba ta noma ba a cire bashi da ya hau kan mutum. Bashi yana tawaye nisabin zakka idan bashin kuɗi ne, amma dabbobi da abinci da aka noma bashi baya tawaye su, saboda shi bashi a ɓoye yake, baya magana, baya magana. Ita ko wannan dukiyar a bayyane take, tana magana. Ka zo mutum yana da garkensa na awaki, yana da awakinsa guda 40 da shanu guda 30 da raƙuma guda 25. Sa'i ya zo, in ya tashi in ya zo zai karɓa, kawai zai ce a cikin 40 nan kawo akuya, a cikin shanun nan kawo ɗan maraƙi, a cikin raƙuman nan kawo abin nan kawo bintu makhab, sai ya karɓa. Ba zai tambaye ka ba cewa kana da bashi. Ai wataƙila kai ma ka je ka ciyo bashi don ka siyo abincin da zaka ba su, ko kuma ka ɗauki 'yan aiki suna bin ka bashi don su je su rinƙa maka kiwo ka dawo. Amma ba a tawaye wannan. Haka zalika wajen noma.
Wannan shine mazhaban jumhurin malamai, al'immatul arba'a akan haka suke. Amma akwai daga cikin malamai wanda daga cikin su ina jin har da Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam, a economist din daga cikin malaman Bukhari, amma malamin economist ne, wanda ya rubuta Kitabul Amwal. Shi yana da ra'ayin kan cewa za a rage, za a zabtare a wato bashi, sannan a biya zakka, sannan a biya zakka. To abin da yake mafi rinjaye a gaskiya shine mutum ba zai zabtare bashi ba, don wannan zai zamanto zari'a ne na mutane su rinka hana zakka, zai zamanto hanya ce da mutane za su rinka hana zakka, tunda ba wanda ya san bashin da ka biya. Amma abin da ake faɗa na kan cewa yanda yanzu noma ya zamanto noma sai ka nemi kuɗi ka sai taki, sai ka nemi kuɗi ka sai iri, sai ka nemi kuɗi ka biya leburori da sauransu, kuma ga a zo abin da aka samu ya zamanto cewar ba zai iya biyan wannan basussukan da ka ɗauka ba. To shi kuma ita kuma zakka tunda an gina ta ne akan wadata, saboda haka baka da wadata, to amma an yi itlaqi saboda wannan abu ne wanda yake a ɓoye, ba kawai an yi wannan ba. Ɗaya daga cikin abin da ya sa aka wajabta zakka ce dan tana tsarkake zukata na shi mai dukiyar da na talakawa, tsarkake zukatan talakawa daga ƙyashi, da ƙullata. Ka zo mutane ka yi noma suna gani an zo da akorukura ana labta ana lodi, sannan baka fitar da haƙƙin Allah ba, me mutane za su ce a cikin zuciyarsu? Zuciyarsu ba ta yi daɗi ba. Su ba su san cewa za ka je kana ta bayani ne, talaka da Allah ku yi haƙuri, fa ya fuqara ku yi haƙuri, bashi ake bi na. Za ka je kai ta bayani ne? Wani ma da ka faɗa ka ce ka ji maƙaryaci, mun sani ne. To saboda haka ai shari'a tana da hikima wajen bambancewa. Yayin da ya zamanto kan cewa ba abu ne wanda yake zai bayyana ba, sai aka ce ka zabtare in kana da kuɗi ana bin ka bashi. To kuɗinka in sun kai nisabi amma ana bin ka bashi, wanda in ka biya ba, in ka ajiye abin da zaka biya na bashi nan, abin da ya saura ba zai kai nisabi ba, ba za ka biya zakka ba, dan sifar wadata ba ta tabbata a gare ka ba. A nan wajen haka ne, sifar wadata ba ta tabbata a gare ka ba saboda ana bin ka wannan bashi din. Amma kuma wannan dukiya ce wadda take zahira, wadda ta tabbatar da wadatarka. Shi ko rashin wadatarka abu ne wanda yake batini. Kuma a cikin sha'anin wannan dukiya ana aiki da zahiri ne, domin inda ana ba da zakka, inda wato tsarin musulunci ake bi na zakka, ai zakka amfanin gona da zakkar dabbobi ba kai ne zaka fitar ba, sa'i ne zai je ya karɓa, sa'i ne zai zo ya karɓa. Shi ko sa'i idan ya zo ba zai maka wannan tambayar ba, ba zai maka wannan tambayar ba. Abinda kawai yake a cikin dukiya shine za a faɗa. Kamar Sayyidina Usman in ya zo zai raba mutane dukiyarsu da ake ba su duk shekara, sai ce to ku duba ku gani wanda yake da bashi, wanda yake da bashi, to wanda yake da bashi, bashin da in ya biya ba zai kai nisabi ba shikenan. Wanda ka bashi da bashi to ya ba mu zakka, sai ya karɓi zakka daga wajen mutane akan abin da ya fawwala al'amarin zuwa gare su, saboda na dukiya ne na kuɗi wanda bai bayyana ba. Wallahu ta'ala a'lam. Amma kamar yadda nace muku akwai saɓani tsakanin malamai, amma al-madahibul arba'a akan wannan magana ce kamar yadda na ambata cewa ba a zabtare bashi kafin domin a rage nisabin dabbobi ko nisabin amfanin gona. Na Marwan? To ina wayata? Akwai wadda ka turo? To wannan ya ce, malam idan mutane suka haɗu suka yi noma, kafin su raba ne za su fitar da zakka ko sai bayan an raba wanda nasa ya kai nisabi sai ya cire zakka? Eh, sai idan suka haɗu suka fitar da zakka, ba za su fitar da zakka ɗin akan haɗuwarsu ba, ba kamar dabbobi ba ne. Ba kamar dabbobi ba ne, kowa zai duba rabonsa. Idan abin da aka yi girbi wanda rabonsa ya kai nisabi sai ya fitar, wanda rabonsa bai kai nisabi ba ba zai fitar ba. Saɓanin dabbobi, dabbobi idan aka haɗu In aka haɗu, to idan haɗuwar kamar alal misali akwai wanda yake da awaki 20, yana da awaki 20, wani kuma yana da tumakai 20. Kaga in aka haɗa sun zamanto awaki da tumakai tunda jinsi ɗaya ne sun zamanto 40 ko? A cikin 40 ana fitar da akuya ɗaya. To sai su fitar da akuya ɗaya sai su raba ƙimarta tsakaninsu. Kaga in aka raba kowa nasa ba zai fitar da zakka ba. Mai dabba 20 ba zai fitar da zakka ba, mai akuya 20 ba zai fitar da zakka ba, mai tumakai 20 ba zai fitar da zakka ba. Amma yayin da suka haɗu ya zamanto suna kiwo tare, suna shan ruwa tare, ana kula da su tare, to sun zamanto dukiya ɗaya, sai a fitar mata da zakka. Wannan akan wannan dukiyar ne kawai. Amma dangane da zakkar amfanin gona da zakkar kuɗi, idan aka haɗa ana kasuwanci da kuɗi, idan aka haɗa sun kai nisabi amma rabon kowa bai kai nisabi ba, to babu zakka. Babu zakka akan kowa. Sai idan ya zamanto cewa rabon kowa ya kai nisabi, kowa sai ya yi lakum dinukum waliyadi, kowa sai ya fitar da tasa zakka. An fahimta? Saboda haka da amfanin gona da kuɗi haɗa, wato haɗaka ba ta wajabta zakka akan dukiyar ita kaɗai, akan wato ba ta haɗa, ba ta wajabta a fitar da zakka akan haɗuwar dukiyar. Kowa nasibinsa zai fitar, rabonsa zai duba ya gani. In rabonsa ya kai nisabi ya fitar, in rabonsa bai kai nisabi ba babu zakka a kansa. Alaikum salam. Na'am. Wa'azi a makabarta. Duk babu ba komai. Duk ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Albara ibn Azib ana haƙa din ne kafin abin ne lokacin yayi wa'azin. Haka zalika a hadisin istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al. Kaga wannan wa'azi ne, kaga bayan an binne ne. Saboda haka duk ɗaya ne, za a iya wa'azin kafin a binne, za a iya yi bayan an binne, za a iya azumin wa'azin lokacin da ake binnewar. Amma lokacin da ake binnewar mutane sun shagaltu da zuba ƙasa da sauransu, babu sakina, babu nutsuwa. Haka zalika ko kafin a binne din ne, yayin da ake yin wannan mutane sun shagaltu, ba lallai ya zamanto kanta sun mai da hankali akan abin da za a yi ba. Saboda haka a yi bayan an riga an binne shi ne zai fi. Kuma akwai fa'ida na a yi wa'azin bayan an riga an binne. Bayan an riga an binne mamaci, mamaci yana samun ɗebewar kewa da waɗanda suka tsaya a wajen, da tsayawarsu a wajen, kamar yadda ya zo a hadisin Amr bin al-As, ya ce idan na rasu ku tsaya akan kabarina gwargwadon yadda za a yanka raƙumi a raba namansa, domin in sami ɗebewar haso da zaman ku tare da ni. Wannan ɗebewar hason yana ganin zai taimaka masa ya ba shi ƙarfin gwiwa wajen amsar da zai yi ma mala'iku yayin da za a yi masa. To kaga wannan ya nuna a yi wa'azin bayan binnewan ya fi. Amma duk kowanne ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ka faɗa a hadisin Albara kafin a binne yayi. Wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai wannan ɗan uwa da ya haɗu da rashin lafiya, yana ta an yi ta gwaje-gwaje, amma ana nuna cewa lafiyarsa ƙalau, amma shi kaɗai ya san me yake ji. Muna roƙon Allah ya yaye masa. Allah ne masani da abin da yake damunsa. Allah ya bashi lafiya. Allah ya yaye masa abin da yake damunsa. Allah ya sanya masa mafita daga gare shi. Allah ya gaggauta masa waraka. Akwai ɗan uwa ma yaro wanda yake sikila, ɗaya daga cikin ƴan uwa ne gare mu, yana fama da wannan cuta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya bashi lafiya. Crisis ɗin da ya samu Allah ya yaye masa. Allah ya inganta masa lafiya. Magabatanmu Allah ya gafarta musu. Akwai ‘yar uwa wadda take ‘yar uwa ce ga maƙwabtanmu na nan masallaci, wanda ita ma tana kwance tana cikin tsananin rashin lafiya. Muna roƙonka Allah ka bata lafiya. Allah ka yaye mata. Allah ka sanya mata waraka. Allah ka gaggauta mata waraka. Allah ka haɗa mata tsakanin lada na wannan na haƙurin wannan rashin lafiya da kuma waraka. Allah muna roƙonka ka inganta mana lafiya.
Mu ma abubuwan da yake damun mu na rashin lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Allah, abin da yake damun wannan ƙasa tamu na rashin kwanciyar hankali, Allah ka ba mu zaman lafiya. Abin da yake nema ya dumfaro wannan gari, wannan jiha tamu na ta'addanci, muna roƙonka Allah ka tsare. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu, Allah ka ije wannan bala'i. 'Yan ta'adda da suka yi gangami suna nema su dumfaro cikin wannan ƙasa tamu da ta'addancinsu, Allah ka watsa su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka jefa tsananinsu a tsakankaninsu. Allah ka tsare mu da tsarinka, ka kiyaye mu da kiyayenka. Maƙwabtanmu kuma da su ma suke fama da wannan ta'addanci da ya yaɗu a ƙasashe daban-daban, Burkina Faso, Niger da Mali da sauran ƙasashen wannan a Afirka ta Yamma da suke ta yin sansani a ko'ina, muna roƙonka Allah ka yi mana maganin wannan fitina. Allah, waɗannan maɓarnata Allah ka yi mana maganin su. Allah, muna roƙonka Allah ka tsare mu daga sharrinsu. Allah ka yi mana maganin fitinar masu fitina. Allah ka amintar da mu. Allah kuma barazanar da Amerika take yi domin ta kawo tashin hankali da harin yaƙi a wannan ƙasa tamu, Allah ka watsa aniyarsu. Allah ka shagaltar da su da kawukansu. Allah ka sanya tsananinsu a tsakankaninsu. Allah ka kawo abin da zai shagaltar da su da kawukansu. Allah ka ɗauke sharrinsu daga gare mu. Matafiyanmu Allah ka kasance tare da su, da waɗanda suke halin tafiya da waɗanda za su yi, muna roƙonka Allah ka kasance tare da su. Masu neman addu'a akan sha'anin harkar kasuwancinsu, Allah ka ba su nasara. Wanda suke neman addu'a akan jarabawa wasu da suke, Allah ka ba su nasara. Akwai sirkinmu wanda yake fuskantar za a yi masa aiki, wanda yake mai tsanani, muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya. Allah ka sa a yi cikin nasara. Allah ka inganta masa lafiya. Allah ka kasance tare da shi. Allah ka gaggauta masa waraka. Allah muna roƙonka waɗanda suke cikin tsanani Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin karayar arziki Allah ka tayar da komaɗarsu. Allah ka azurta mu da arziki mai albarka. ‘Yan uwanmu da suka yi noma suke girbi, Allah ka sanya albarka a girbinsu. Allah ka sanya albarka a cikin girbinsu. Allah, wannan abin da ake nema a ƙaƙaba mana a wannan ƙasa na tsananin haraji, Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka kawar da shi daga gare mu. Allah ka kare mummunan nufin da ake yi akan bayinka. Allah, abin da duk zai ƙara tsanani akan talaucin da muke ciki, muna roƙonka Allah ka yaye mana shi. Allah ka kawar da shi daga wannan al'umma tamu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.